Sallam, wanda ya daidai da 6 ga watan 1 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, sannan mun kawo ƙarshe, muna cikin mufsidi na biyar, ƙarshen sa shine al-ishqu. An gane soyayya wacce ake tsallake iyaka a cikin wannan ainihin wato soyayyar, ita ce al-ishqu. To muna ƙarshe, malamin zai tashi al-khatimatu, kamar yadda yakan buɗe da muqaddima sai kuma ya rufe da khatima, haka ne ko? Yakan buɗe muqaddima ya ɗan yi mana ɗan bayani a dunkule akan ishqu ɗin, to kuma yakan rufe da ainihin muqaddamar da ita ma dai an gane za ta tattare mana magana ne akan ishqu. To sai ya zaɓo mana magana ta Ibn Qayyim da ya kawo ta a cikin Igasatul Lahafani, an gane da kyau ko? Amma sa'id shaydani, wani littafi ne mai kyan gaske, zai girman wannan ko ya dan fi wannan ma da girma wanda yake gaba na, yana da kyan gaske lallai. An gane Ibn Qayyim ya tattauna mana akan abubuwan da suke ainihin tarko ne na shaidan, kamar yanzu ya shigo ɗin nan, ai tarko ne na shaidan. Duk abin da zai raba ka da Allah ya zama tarko. An kiyaye da kyau ko? To sai ya sa masa suna Igasatul Lahafani amma sa'id shaidani, taimakawa mabukaci, talaka, talaka mabukaci, an gane, a taimaka masa ya kiyaye kansa daga tarko tarko, daga tarakuna, an gane, na shaidan. To a ciki malamin ya tsakuro mana wannan maganar, gata tana dan wahala, bari mu bi ta. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim rahimahullah, dalibin Shehul Islam ne Ibn Taymiyyah, ina fata an gane, duk tarawa kulle su a kurkuku, da ƙarshe da aka sake shi bayan Shehul Islam ya mutu, sannan shi kuma sai ya jira daga garin. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Ibn Qayyim ya faɗa anil ishqi, yayi jawabi akan ishqu, ga tattaunawar da ya akan ishqu, sai ce tilka, kaga ishqu, la'amrullahi, na rantse da girman Allah, alfitnatul kubra, ishqu fitina ce babba. Ishqu ya ce na rantse da Allah, alfitnatul kubra, fitina ce babba. Wal baliyatul uzma, bala'i ne mai girma. Ishqu ba bala'i ne mai girma, Allah ka tsare mu da shi. Allati ista'abadat nufusa, ishqu ya bautar da mutane, ya bautar da zakata, li ghayri khaliqiha. Kaga ko duk bala'in da ya raba ka da Allah, duk bala'in da ya jawo kake bautawa wani Allah, ai bala'i ne mala. Shi ne shi sai ce allati, ai shi ishqun yake nufi, shi ishqun nan ko kuma ita wannan bala'i, shi wannan ishqun ista'abadatun nufusa, ta bautar da zakata, li ghairi khaliqiha, ga wanda yake ba mahaliccinta ba. Dan shi duk inda kace kana ƙaunar wani, an gane, shi kansa ai ibada ne, so ai ibada ne. Wa mallakatul quluba, ishqu ɗin nan ya mallakar da zuciya, liman yasumu hal hawana, ga wanda yake ɗanɗana mata kaskanci da wulakanci, min ushaqiha, daga wanda take tsanani take jarabar sansa. Don duk wanda ya kamu da ishiku na ba zai gamu da bala'i daga wanda yake so, ko ba haka ba ne? In dai aka ce ka kamu da son wani ko ka kamu da son wata, to ita ta kaskantar da kai, ta wulakantar da kai. To illar ishiku kenan yake gaya ma malamin a nan, ya dunkule yana gaya mana illar ishiku ne da Shehul Islam Ibn Qayyim yayi, shine yake joro mana dan ya rufe karatun da shi. Allah ka tsare mu. Wa alaqatil harba bainal ishqi wat tauhidi, ya ce wannan bala'i na wannan ƙaunar, na wannan soyayyar, ina fatan ana ganewa da kyau ko, ya wurga yaƙi, ya sanya yaƙi tsakanin me? Tsakanin ishiku da tauhidi. Dan duk wanda yake ishiku ba shi ba tauhidi, ba shi ba Allah, ba shi ba kadaita Allah. Wada'at, ishiku yana kira ila muwalati kulli shaytanin muridin, zuwa soyayyar duk wani, an gane, da biyayya, soyayya da biyayya duk wani shaidani kangararre. Fasayyaratul qalba lil hawa asira, ishiku yana mayar da mutum ya zama bawa, ya zama ribatacce a yaƙi. In an je an gama yaƙi, ana samun bursunonin yaƙi ko? To ishiku yana mayar da ainihin bawa, yana mayar da mutum, na fata an gane ko, yana mayar da zuciya kai ta koma ribataccen hawa, san rai. Allah ya tsare mu. Waja'alatuhu alaihi hakiman amiran, takan sanya ishiko ya zama shine shugabanka, shine hakiman mai hukunta ka, amiran kuma shugaba.
Fa'usa'atul quluba mihnatan, yakan wato faɗaɗawa zukata jarraba ta Allah. Mihnatan jarraba kenan, masifu da bala'i. Wa mala'ataha fitnatan, yakan cika zuciya da fitina. Wa halat bainaha wa bain rushdaha, kaga shigo yakan tsare tsakanin zuciya da tsakanin shiryarta, dan hauka cewa mutum yake ba shi ba ganewa, ba shi ba shirya. Wa sarafataha, ishiku yana ainihin juyar da zuciya an tsariki ƙasadiha, daga hanyar abin da ta sa a gaba na manufa kyakkyawa, sai ya ɗauke hankalinka daga duk wata manufa kyakkyawa. Wanadat alaiha, sai ya sa a rinka shelata maka fi suqil raqiqi, an gane, a kasuwar bayi. Sai a rinka shelata ka dan ka zama bawa, sai a kai ka kasuwar bayi a rinka shelatawa, an gane, wa zai sayi wa ne? Fa ba'ataha, sai kaga an sayar da zuciyarka bi abakasi athmani, da mafi kaskancin kuɗi. Dan duk mutumin da ya karɓi ainihin soyayya mala, shine nan tashbihi yake mana, duk wanda ya karɓi ishiko to kamar ya sayar da zuciyarsa ne, kamar ya zama bawa ne, bawan da aka je ake tallata shi a kasuwar sai da bayi, da kuma me, an gane, a saye ka, a sayar da kai da kaskantaccen kuɗi. Saboda duk abin da ka ji an sayar shi da kaskantaccen kuɗi ya bai da daraja, ko an gane ko ana sai da abu miliyan 1 ce kai an sai ka kwandala, wayyazu billahi. Shine bi abakhasi al-athmani, da mafi kaskare ay bakhasin gashi nan, an gane, kaskantaccen kuɗi marar daraja. Wa a'abataha, kaga ishiku yana nisatar da zuciya, an gane, bi akhasil huzuzi wa adanal matalibi anil ali, yakan ainihin dakatar da ita, yakan dakatar da zuciya anil ali, nan zaka ɗauko daga neman abu maɗaukaki, an gane, bi akhasil huzuzi, sai mutum ya makale wa mafi kaskancin rabo, an gane, wa adanal madalibi, mafi kaskanta abin da ya kamata mutum ya nema. Abinda maimakon shi ishiku yana dakatar da mutum daga neman daraja, an gane, halaye kyawawa, halaye maɗaukaka, sai ya koma yana neman rabo kaskantacce. Ina fata an gane, yana neman wani abin nema wanda yake shine mafi ƙasa daraja. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Min gurafil jinani, shine sai kaga ya hana shi gabarin samun hanyoyi maɗaukaka. Min gurafil jinani, ƙarshen abin da zaka nema na ɗaukaka, ya ka samu ainihin wato gidaje, an gane, benaye a gidan aljanna. Maimakon mutum ya samu benaye a gidan aljanna, sai ga mutum ya zo yana neman akhasil huzuzi, akhasil huzuzi, mafi kaskancin rabo, wa adanal madalibi, mafi kaskancin abin nema, anil ali, sai ya gaza neman abin da yake maɗaukaki, an gane, min gurfil jinani, na neman ainihin gidaje benaye a gidan aljanna. Kai fadalan, kai ballanta nama, mutum ya kasa neman gidan aljanna, yaushe zai nemi amma fauka zalika? Mutumin duk da ya kasa neman aljanna ba zai nemi sama da aljanna ba. Menene sama da aljanna? An gane, shine minal qurbi minar rahmani, ya nemi kusanci zuwa Ubangiji. Ana gane karatun dan Allah? Mutumin da ya kasa neman aljanna madaukakiya, to an gane, ba zai nemi abin da ya fi aljanna ba. Menene abin da ya fi aljanna? Kusantuwa zuwa ga Allah. An gane da kyau ko? Mutum ba zai, idan kusantuwa zuwa ga Allah ya fi aljanna daɗi, ganin Allah a gidan aljanna ya fi aljanna daɗi. To mutumin da bai samu aljanna ba, ba zai samu ganin Allah ba. Shine abin da malam yake nufi. Fasakanat ila zalikal mahbubi, domin me? Domin zuciyarsa za ta nutsu ne, za ta karkata ne ila zalikal mahbubi, zuwa wancan da yake tsananin sansadin nan, alhasisi, kaskantacce kuma. Don duk wanda zaka so bayan Allah kaskantacce ne, duk wanda zaka so bayan annabin Allah kaskantacce ne. In ka haɗa soyayya, ka wulakantar da soyayyar Allah. Da Allah ana ganewa? Sai ka ga fasakanat, zuciyarsa sai ta karkata ila zalikal mahbubi, zuwa wancan wanda yake so, alhasisi, kaskantacce, allazi alamuha bihi, wanda raɗaɗin da zai rinka fama da shi na soyayyar wannan, adhafu, an gane, adhafu lazzatiha, shine mafi linkin balinkin jin daɗin da zai da wannan soyayyar. Duk soyayyar ɗan adam da zaka yi, duk daɗin da zaka ji ta, kaskantuwar ta ya linka jin daɗin ta. Shine abin da yake nufi allazi alamuha, wanda raɗaɗi shine alamu, Raɗaɗin da zai rinka ji a zuciyarsa na soyayyar wannan masoyin da yake na ɗan adam. Ana ganewa ko? An gane ko? To adha'afu lazzatiha, raɗaɗin ya linka jin daɗin da kake yi. Tunda ita soyayya ana ganin kamar da garɗi ko kamar da daɗi ko, to raɗaɗinta ya linka jin ainihin zaƙinta da daɗinta. Wa nailuhu wal wusulu ilaihi, samun abin da kake so ka samu a wajen masoyin nan naka, da samun kai gaci saboda ya baka haɗin kai, shine akbar asbabi madarratiha, shine mafi girman sababin da zaka cutar da zuciyarka. Daga ran da masoyin nan naka ya karɓe ka, shi fa na duniya, shi fa wanda kake so a duniya, dan Allah kuna ganewa ko? To daga ran da ka samu shiga wajensa, to ka gamu da mafi girman sababin cutar da zuciyarka. Shine akbaru asbabi madarratiha. Fama aushakahu habiba, ya ce kaico kaico mala, ya ce yanzu yanzu nan za a ce yana kusa da masoyinka ne, gashi masoyinka ne, yanzu yanzu nan ya sa ka samu kusanci da masoyinka, amma yastahila aduwan min qaribin, amma yanzu yanzu nan sai ya zama ba zai yiwu ba, sai kai mamaki inda ya juya ya zama makiyinka, gashi a kusa da kai. An gane, masoyi kenan na dan adam, masoyi kenan na duniya. Yanzu yanzu nan zaka samu kusanci da shi, amma a yanzu yanzu nan kafin a jima sai ya juya, sai ya zama me? Sai ya zama ainihin makiyinka, gashi kuma kusa da kai. Wa yatabarra'u minhu, sai kaga yana barrantuwa daga soyayyar da kake mar, ya ce ba shi ba kai, ko kai ka ce ba kai ba shi. Law amkanahu, da a ce zai yiwu, hatta ka allam yakul lahu bi habibin, sai kaga an waye gari kai ka ce bai taba zama masoyinka ba. Suna nan da yawa da yawa wanda ka kaunace su suka kaunace ka, amma sai ga an zo ana yin baran-baran, inda a duniya ne kai ka ce bai taba zama masoyinka ba. Soyayyar duniya kenan. Ka yadda ko ka bar soyayyar Allah da wamammiya akan soyayyar duniya? Nawa aka ya fa yarga, ko kai ka barranta ka ce baka yi, ko shi ya barranta ya ce baya yi. Shine abin da malam yake nufi a nan. Kuna gane karatun da kyau? Yace wa in tamatta bihi kuwa, idan ya ji daɗin soyayyan nan da shi fi hadhihi dara, a wannan gidan duniya, ya same shi kenan. Soyayya ta yi gardi ko soyayya ta yi daɗi ko, to fa sawfa yajidu bihi a azama alami, to da sannu kuwa zai samu mafi girman raɗaɗi ta wannan soyayyar da ya mar ba da hinin, bayan wani lokaci, domin zai mutu. Yana mutuwa ma shi kenan an gamu da bala'i ko masoyin naka din. An gane ko? Kai ka mutu, ina fata an gane. In ma ka ji daɗi da masoyin naka, sai ya ce to fa saufa ya ji dubihi, da sannu zai samu da wannan soyayyar a azama alami, mafi girman raɗaɗi, ba da hinin, bayan wani lokaci.
Gashi nan ma'aurata na kashe juna.
Gashi nan kuwa, ga malam ya ba da misali kyakkyawa. Yanzu muka yi maganan nan, ma'aurata ku yi kwakwasa soyayya kuma ta zo ta yanka ka, ko ya zo ya yanka ta shi, ko ya kashe ta. Duk ba mutum ba ne. An garɗin soyayya, an ji daɗin soyayya, kuma da ƙarshe ta kashe shi. Ya ce kai lasiyama, kai ballantana ma, ballantana ma in ma bai a nan duniya ba za a yi, idza sara al-akhillau, da sannu masoya, yawma izin, a ranar alkiyama za su zamo ba'dhum li ba'din aduwwan illa al-muttaqina. Haka Allah ya ce duk wata soyayya in ba masu tsoron Allah ba, ranar alkiyama sai an yi walle walle. Sai ka ji kana yana wani ni ne fa masoyin ka ce ai na ba ni ba kai yau, ni ma ta kaina nake yi. Illal muttaqina, masu tsoron Allah ne kadai zai dinga ƙoƙarin ina wane, ina wane, ina wane, an gane, dan ka cece shi, dan a shiga aljanna. Amma duk soyayyar da aka a gidan duniya in ba ta a tsoron Allah ba ce, ba dan Allah aka yi ta ba, in dan Allah ce ko Allah aka so, ina fata an gane ko. To ranar kiyama walle walle za a yi. Shi sai shi ne ya ce wala siyama, ballantana ma idza sara al-akhillau, ranar da masoya za su zamo yawma izin, a wannan rana, ranar kiyama kenan, ba'dhum li ba'din aduwwan illa al-muttaqina. Fa ya hasratal muhibbi, wanda yake soyayya ta duniya, malam kai can da na shi nasa hasarata a nan bakin a nan annadamu kenan, da na shi na. An gane, idan da ɗigo shi ake cewa hasara, ala ha ha hasaratu, hasara kenan. Idan ba ɗigo, an gane, bakin ciki da na shi na na ƙarshe, irin wanda za ka ciji ɗan yatsa, ya cizon ɗan yatsar masoyi na duniya. Kai, masoyi na duniya da ya kamu da son wani a duniya, an gane ko, ya dana shi nasa, ya nadamarsa. Yaushe zai nadama? Shine ina masoyin allazi ba a nafsahu li ghairil habibul awwal, wanda duk ya siyar da kansa. Kanka, zuciyarka fa mai daraja ce, Ɗau soyayyarka ka sayar da ita ka ba wa wani masoyinka na farko. Allah shine masoyinka na farko, don duk wani wanda ya kyautata ma ba ga Allah. Me sababin soyayya ne jama'a? Ba kyautatawa ba ko? To babu wanda ya kyautata ma sama da Allah. Wanda ya sayar da soyayyarsa li ghayril habibul ula zai ci dan yatsa. Kai can, kai can, kai can da nashinansa shine abin da malam yake nufi. Kai can da nashinansa. Ka sayar da me? Ka sayar da masoyinka na farko bi samanin bakasin, da kuɗi kaskantacce, wa shahawatin ajilatin, da shahawa ta gaggawa. Domin duk abin da ka ce kana son sa, mace ce, shahawa ce ta gaggawa, jima'i za ka yi da ita, minti ɗaya ne, minti biyu shikenan an gane. Da sha'awa ta gaggawa, me yasa kai ka kamu da jarabar santa? Ko me yasa ya kamu da jarabar sansa? Wai dan yayi luwaɗi da shi, wa iyazu billahi. Dan ishi ko an ce duk ana yi, ɓangaren maza da mata duk ana yi, kamar yadda makaranta a baya ko. Shine ce kai can da na shina ka sayar da masoyinka na farko Allah kenan, da kaskantaccen kuɗi da sha'awa ta gaggawa. Kai wannan mutum yayi me malam zai kunkuɗi da na shina. Faya zahabat lazzatuha, sha'awar da ta gaggawa ce. Ina ma'ana sha'awa ta gaggawa? Zahabat lazzatuha, yanzu yanzu nan jin daɗin ta zai tafi. Wa baqiyat tabi'atuha, zunubin ta kuma yanzu a kanka. Sakamakon zina kenan, sakamakon luwaɗi kenan. Jin daɗin ɗan mintuna ne, amma ana gamawa an rubuta zunubin. Ko baka sani ba Allah zai yafe ma ko ba zai yafe ma ba. Yanzu zaka shine sabon shiga wutar ka har abada in kai baka san wannan ba. Shine wa baqiyat tabi'a. In an ce tabi'a an gane zunubin da kai, jin daɗin da Allah kana wuni ma kana jin daɗin garɗin jima'i ba a yi wallahi, minti ɗaya ne. To amma kuma zunubin yana nan iyalinku a kanka. Wa iyazu billahi, Allah kiyaye mu. Malam yake cewa wan taqadat manfa'atuha, amfanin jin daɗin sha'awar wannan ta duniyar ta ƙare, ta ƙare malam, yanzu za ta ƙare. Amma wa baqiyat madarratuha, amma cutuwar ta a gare ka tana nan ta wanzu. Fa zahabat shahawa, ita sha'awar yanzu yanzu nan za ta tafi dan ka biya. Sanda ta yunkuro ma, an gane, ta zaburo ma, kana gamawa minti ɗaya ne minti biyu ta tafi. Amma wa baqiyat shiqwa, tsiya kuma tana nan ta wanzu a kanka. Shikenan mutum ya gamu da shiqwa. In an ce shiqwa shine ainihin rashin arziki na lahira. An gane tsiya kenan, tsiya ta lahira, a shiqwa. An gane shine shaqa'u, daga shaqa'u ne, a shiqwa mufradin ne, an gane masdarin ne. Wa baqiyat shiqwa, ita jin daɗin ya tafi, amma kuma an gane shaƙawar, bala'in, masifar ta wanzu tana nan akan mutum. Wa zalatin nashwa, an nishwa shi kuma an ɗauko shi asalan daga maye, wato gardi. Dan ita giya ai tana da maye ko? Giya ai tana da daɗi, masu yanta suna ta tana da daɗi. To daɗinta, mayanta, ita sha'awar da mutum ya je ya biya buƙatar na wannan masoyin nasa, zala ta tafi, ta tafi malam. Amma wa baqiyatul hasara, amma kuma cizon dan yatsa zai wanzu. Kana nan kana da nashina. Ita jin daɗin an gane da nishaɗin tun ya tafi, na ɗan lokaci ne da ka je ka biya buƙatarka. Wannan fa duk illoli yake ta gaya mana na ya shigo, amma kuma me an gane da nashina tana nan. Fawa rahamata, wannan nuduba ce malam, abin a tausaya man ne. In ka ce nuduba ana yin ta dawa wa rahamata, haka ake yin nuduba da larabci. Shine kamar mutum ya sa hannu aka wayo Allah na, Allah sarki wane wayo, shine ma'anar nuduba. Fawa rahamata, kaico kaico wane, ina ma ina ma ina ma mutum zai samu tausayi, ina ma ina ma ya tausayi liman jumi'a lahu bainal hasarataini. Ai ma'ana kai ya kamata a tausayawa, lalle a tausayawa wanda ya hada da nan shi na biyu, wanda duk ya hada da nan shi na biyu. Kai co kai co, shi ne wanda ya kamata a kalla a tausaya mar. Wani ne abin tausayi a duniya? Wanda ya hada bakin ciki biyu. Ina bakin ciki biyu? Hasaratu fautil mahbubil a'la wannan imul muqimi, wanda ya rasa masoyi maɗaukaki Allah kenan, ya rasa dawwammammiyar ni'ima. Kai wannan malam ya gamu da bala'i, abin a tausaya man ne da na shi da ya shiga. Kaji bakin ciki na farko kai ko? Bakin ciki na biyu, wa hasaratu man yuqasihi, ya ce da takaicin abin da zai dandana.
Da takaicin abin da zai ɗanɗane shi minan nasabi, na wahala, fil azabil alimi, na azaba mai raɗaɗi. Wannan wanda ya gamu da wannan bakin ciki guda biyu, malam ya kamata a tausaya masa, ya kamata a tausaya masa. Gashi ya rabu da Allah maɗaukaki, shine masoyi na ƙarshe, ni'ima dawwamammiya, ƙarshen ni'ima dawwamammiya Allah. A cewa Allah yana son ka, a cewa kana son Allah, wallahi ka gamu da ni'ima ƙarshe. Sannan bayan haka zai ɗanɗana azaba. Ka san ko ai wannan ya kamata a tausaya mara. An gane, yayi asarar masoyi maɗaukaki, Allah fa ake nufi. An gane, sannan kuma yayi mai zai ɗanɗana azaba. Ai wannan ko ya kamata a tausaya mar. Fa hunaka, a wannan lokaci ne ya alamul makhdu, wanda ya yaudaru. Dan duk wanda ya kamu da soyayya ta gidan duniya ya yaudaru, an rudar. Akwai wani, an gane, da zaka bi san wani, duk wani wanda ya kamu da son wani ya yi rudu, ya kamu da rudi ne. To ya alamul makhdu'u, wanda ya rudin nan lalle zai san ayya bida'atin adaa, a rannan zai san lallai wato ya yi wani kasuwanci da ya yi asararsa, ya yi asarar kasuwanci. Akwai wani abin kasuwanci da ya asararsa, a rannan zai san haka. Wa anna man kana maliku riqihi wa qalbihi, a rannan zai fahimci duk wanda ya mallaki bautarsa, ya mallaki zuciyarsa, to lam yakun yasluhu an yakuna lahu min jumlatil khadami wal atba'i. Zai ga cewa ashe ma bai cancance zama daga cikin masu yi mar hidima ma da masu yin biyayya a gare shi. Sai ka ga ashe kai ka cutar da kanka, wanda ya mallake ka, wanda kake zananin sannan nasa ya mallake zuciyarka, ashe idan da kai nazari bai cancanci ya zama hadimin kama, bai kamata ya zama hadimin kama ma a ranar lahira. Sai ka ga irin ɗaukakar da Allah yawa waɗanda suka ƙaunaci Ubangiji. An gane ko? Sai ka wayi gari a wannan ranar kaga ashe shi wancan da na jarabtu da san sama, shi a karan kansa bai isa ya zama ma bawana ba, ni ɗin nan bai isa ma ya zama bawana ba, amma ni na zama bawansa, ni na je na zama bawansa, na je ya mallake mun zuciyata. Duk a ranar alkiyama mutum zai fahimci wannan. Fa ayyu musibatin, ina musiba sama da wannan, inji malam. Ina musiba sama da wannan, a'azamu sama da wannan, min musibati malakin, daga musibar sarki, nazala an saririhi. Akwai musiba sama da wannan? Shugaba sarki ya sauka da kan kujerarsa, ya ban mulki. Wa an yakuna waj'ala liman la yasalahu an yakuna mamalukuhu asiran, asiran, ya ɗauko bawan bawansa wanda bai cancanci ma ya zama bawansa ba, amma a ce ya ɗauko shi ya ɗora shi akan wannan kujerar. Akwai bala'i sama da wannan? Ai ƙarshen bala'i ne. Duk misali yake ma ga wanda ya ainihin karkata ya ɗau zuciyarsa ya bawa wani ba Allah ba. Ka sani asara ka yi. Misali aka baka mutum yana kargan mulki, ya sauka da kan mulkin, wa kake so ka bawa? Ka ba madaukakin mutum ko? Ka bawa ɗanka ko masoyinka daga so, sai ka bawa kaskantaccen bawanka, a ce shine kan kujerar. Waju'ila, sai ya sanya, aka sanya tata awamirihi wa nawahihi maqhuran, aka sanya wanda da bawan bawansa ne shine maqhuran, wanda yana ƙasa da shi, amma aka sanya shi yanzu shi yake ba da umarni. Ya ba baki ciki sama da wannan. Kana shugaba amma a ce yau ka dawo kai ne kaskantacce, kaskantaccen kaskantaccen da ka wulaƙanta, a ce yau shi yake baka umarni, yau shi yake baka hani. Falau ra'aita qalbahu, ya ce da zaka ga zuciyar shi wannan mutumin wanda yake tsananin son wani Allah, wa huwa fi yadi mahbubihi, yana hannun masoyinsa, da Allah zai ma kashafi ka gano zuciyar. An gane ko? A ce ga zuciyar wanda ya jarabtu ya kamu da son wani, ga zuciyarsa a hannun masoyin nasa din. La ra'aita, da sai kaga wannan kyakkyawan misalin da malam zai kawo ma, ka usufuratin fi kaffi ɗifilin ya sumuha hiyadar rada wa ɗifilin ya luhu wa ya la'abu. Haka za ka gani, sai kaga kamar tsuntsu tsuntsu ne a tafin hannun yaro, yana ɗanɗana mara azaba, yana wahalar da shi. Ba gane ba? Yanzu tsuntsu ɗin ya kai hannun yaro, don Allah yaro yana da tausayi. Za ka ga ya sumu ha hiyadar rada, za ka ga yana ɗanɗana wa wannan tsuntsun tafki na bala'i, tafki na hallaka. Hiyada tafki kenan, arrada na hallaka.
Wadibulu shi ko yaron yalhu wa yal'abu, wasa kawai yake ta tai, ba abin da ya damar shi. Kuma tsuntsun yana cikin bala'i, domin an samu igiya ko wani sa'in ma sai an sakar ya tashi, a ce ɗara ɗari ya ɗiru ɗairan wa innahu zanna la yahuru, sai ya finciko shi, ko ba ga zai rinka yi ba. Ta wani yaro ko wai da Ibn Abbasin ya ce bai taɓa sanin ainihin wa zanna allan yahuru ba, sai a wajen wannan yaron ya san ma'anar yahuru. Yahuru yahuru, ya ce bai taɓa sanin ma'anarta ba a ƙur'ani. Ga ta nan Ibn Abbasin fa ya ce he da ya ga wannan yaron kawai ya riƙe tsuntsu, ya samar ainihin zare ya ɗaure shi, sai tsuntsun ya tashi sai ya fusgo shi, shine sai tsike ca ɗara ɗari ya ɗiru ɗairan, wai tsuntsuna ya tashi yana tashi, wa innahu zanna la yahuru, yana zaton ba zai dawo ba, sai in jawo shi, sai sannan ya fahimci zanna la yahuru, sai sannan ya fahimci ashe ma'anar yahuru dawowa, wa innahu zanna la yahuru, an gane, sai ba sai ya tashi ba furr sai ya fusgo shi. To sai sannan Ibn Abbas ya ce hasbunallah subhanallah, sai rannan ya fahimci ma'anar yahuru. Dan Allah kuna ganewa ya kuwa ga bala'i. To haka wannan ana kwatanta ma ka gano yayin da kake tsananin ƙaunar wani mutum, to fa zuciyarka a hannun wannan mutumin, ka gane, haka zai rinka jagwalgwala ta, yana ɗanɗana ma azaba. Ina misali kamar yaron can da yake ɗanɗana wa tsuntsun can azaba, da Allah kuma yana jin wani abu a ransa. To haka duk wanda kake so shi ba abin da ya damar ita, ba abin da ya dame ta, kai kake ta azabtuwa, kai kake ta masifantuwa. Allah ya tsare mu. Walau sha hatta halahu, da zaka ga halin wanda ya kamu da son wata ko ya kamu da son wani, wa aishahu, da zaka ga rayuwar da yake ciki, wanda ya kamu da son wani ko ya kamu da son wata, la qulta, da sai ka faɗa, sai ka ringa cewa fama fil ardi ashaqa min muhibbin, ashe babu. Wa in wajada hawa hulwal mazaqi tarahu bakiyan fi kulli hinin makhafata furqatin aw lishtiyaqi fayabaki inna aw shauqan ilaihim wa yabaki inda naw hazara al-firaqi. Haka zaka ya zama, haka zaka tsinci duk wanda rayuwar wanda yake tsananin son wani Allah zaka same shi. Fama fil ardi ashqa min muhibbin, a duniya ba mai wahala, ashqa nan wahala yake nufi, dan kalmar shaqai yana zuwa da ma'anar wahala, yana zuwa da ma'anar ko a na lahirar da aka ba da shi aka ce kai wani shaqiyi ne, ai zai shiga azabar Allah ne ko? An gane shine can Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala'i wa daraki shaqai. Ka san ma'anar wa daraki shaqai a nan? Riskan wahala. Allah ina neman tsari a wajenka daga jahdil bala'i, ka tsare ni mummunan bala'i, bala'i mai wahalarwa. Wa daraki shaqai, ka tsare ni riskan wahala, ina cikin jin daɗi na da fantamawata da wadaka da lafiya, kuma wahala ta riske ni. Shine da a shaƙa wannan wahala aka fasara wa daraki shaqai. Sai sa annabi yana yawan yin wannan addu'a, in ji sai da Aisha, wa jahdul bala'i ko wa shamatatul adai ko, an gane, wa su'il qada'i wa shamatatul adai daraki shaqai fama fil ardi ashaqa min muhibbin. A duk duniya, a wannan sararin duniyar tamu, babu wani wanda ya fi shan wahala a duniya irin masoyin wani, irin masoyin wata. In wajen hawa, ko da shi a karan kansa ya samu soyayyar da yake yi hulwal mazaki, yana jin gardinta, yana jin daɗinta. Don haka zai ce ma duk wanda yake soyayya ya ce ma ai shi soyayyar nan yana jin daɗinta, yana jin gardinta. Kai ko da yana jin gardinta a duniya ba wanda ya fi shi wahala. Domin me? Tarahu, ga wahalar, bari a ga ma wahalar. Tarahu, za ka rinka ganin sa bakiyan, kullum yana kuka, fi kulli hinin, a kowane lokaci a cikin kuka yake, in dai son na gaske ne. Ka san kukan na me? Mahafata furqatin, ɗayan biyu dai, ko dai tsoron rabuwa. Me kukan? Allah in dai so ya kai so, to zai rinka son ko zai rinka kukan rabuwa. Me damuwarsa? Kada a ce yau ya mutu, kada a ce yau ya daina son sa. Aw lishtiyaqi, so na bi kenan, ko bala'i na bi kenan kai, ko kuma me kuka yake yi lishtiyaqin, an gane, na shauƙin yau bai gan shi ba. In an ce ishtiyaqo, kishirwar rashin ganin masoyi shine ma'ana ishtiyaqo, kishirwar rashin ganin masoyi. Yau duk da bai gan shi ba ya ringa kuka kenan, shauki shauki kenan malam, an gane ko? To ɗayan biyun nan lallai masoyi sai ya gamu da wannan. Akwai bala'i sama da wannan? Shine ya fassara ma, sai ya ce faya baki, fassara ma ya akan wannan baiti na mahafata furqatin auliti yaqi. Faya baki, zaka ga yana kuka inna au, idan sun yi nisa da shi masoyan, Shauqan ilaihim, saboda kishirwa rashin ganin su. Wannan ka'ida ce. Duk abin da ka damu da shi zaka rinka ainihin me, saboda yayi nisa da kai, to zaka shiga bala'i, zaka rinka kukan shauki. Kamar yanzu muna kukan shauƙin rashin ganin annabi. An gane ku, mun da mu ga annabi, amma ina ba mu gan shi ba. Wannan shauƙin malam, ka karanta tarihin magabata, mu ne ba abin da ya dame mu, duniyar mu ce ta bi damun mu. An gane, ai zamo shauƙin ka kai kullum annabi, saboda shine baka gani, shine nesa da kai, shine masoyinka na ƙarshe. Shauƙan kenan. An gane, waya baki wataran kuma za ka ga yana kuka inda na suna fa kusan, suna fa kusa ga shi ga su, amma sai ka ga yana kuka. Ka san me kukan? Hazar al-firaqi, tsoron rabuwa. Dole ne masoyi sai ya gamu da wannan abubuwan guda biyu. In dai kana soyayyar wani Allah, haka na kai ko soyayyar Allah kake ma, sai ka samu wannan abun. Ina fata an gane. To kaga kenan fa ma fil ardi ashqa min muhibbin, ko ba haka ba ne ko? A duniya akwai mafi wanda ya fi shan wahala sama da muhibbin? Babu. Domin in an yi nisa a damu, a rinka damuwa, a yi ta kukan nisa, yau ban gansu ba, ina ma zan gansu. Shikenan, amurru ala diyar diyar laila uqabbilu zal jidar wa zal jidara. Haka ya ce majnun laila kenan. Yace amurru ala diyar diyar laila uqabbilu zal jidar wa zal jidara وما حب الديار شجبنا قلبي ولكن حب من سكن الديار. Gidajen duk da suka zauna yake bi, yana ta rungumar gidan, yana so sun bunta, yana kuka saboda sun bar gidan. Shine amurru ala diyar diyar laila. Wai gidan laila yake bi, gidan laila, laila, laila majnun, gidajensa yake bi, yana ta kuka, yana ta kuka, yana sumbantar gidajen. Ya ce ba gidajen ne ainihin ƙaunarsu ya dame ni ba, an gane, son wanda suka zauna a gidan ne. Kaga shauki, shauki ne. Yau gidan ba kowa, sun gudu, sun tashi, bin gidan yake kullum, ya je gidan ya ta kuka, ya ta kuka a gidan. Kai fa ma a shaka kenan ko? Fil ardi min muhibbin, a duniya malam ba wani wanda yake yafi bala'i, yafi shiga masifa da bala'i irin wanda ya kama da son wani, ya cuci kansa. Walau sha hatta naumahu, mu karasa karatun aiko, da za ka ga baccin wannan kai. Ibn Qayyim Allah ya sa kamar malam kai ya san wannan bala'in, malam ya karanta shi da kyau. Da za ka ga baccin wanda ya kamu da son wani, warahatahu, da hutunsa, la alimta, kai da kanka da ka fahimci annal mahabbata, ashe soyayya, wala manama, da bacci, ta'ahada, to sun yi alkawari, wata halafa, sun yi yarjejeniya, Allah sai yaltaqiyani, ba za su taba haɗuwa ba har abada. Ka san wannan. Duk mutumin da ya kamu da son wani, aka ce yana irin wannan ya shigo din, to ba shi ba bacci, ba shi ba hutu, shine ma'ana. Sun yi baran-baran, an gane, da hutu, an gane, da bacci. Duk wanda ya kamu da son wani haukacewa yake yi. In dai wannan maganar da muke ne ta ishiko, an gane, to ta'ahada su annaumu din warahatu din, su suka yi yarjejeniya, suka yi alkawari, Allah Allah ya sai yaltaqiya ni, ba za su haɗu ba. In dai da soyayya ne da bacci ba za su haɗu ba. Ko dai ka bar soyayya, kai bacci mai kyau, dan ba kawai a zankaran kamala sai Ubangijinka. Shi kuma Ubangijinka wannan baya sababa ma bala'i. Soyayyar Allah ba ta sababa bala'i, ba ta sababa ainihin masifa malam. Gardi da daɗi da kwanciyar hankali da sa'ada take haifarwa malam. Amma san wani shaka'i yake haifarwa. Kar ka kamu, kar ka yadda. Ba kai ba bacci, ba kai ba nutsuwa, wallahi kun yi ban kwana da shi. Walau sha hatta, da kuma za ka ga faida madami'ihi, faida madami'ihi, kwararar hawayensa, shi wannan wanda ya kamu da son wani Allah. Wala hiban nari, da za ka ga ruruwa, kwararar ruruwar wuta, fi ahsha'ihi, a cikinsa. Shi ma me, shi ma laƙulta, da sai ka ce subhana, subhana rabbil arshi mutaqin sun'ihi wa mu'alliful adad duna ta'anudi qatarun tawallada allahibin fil hasha ma'un wa narun fi mahallin wahidi. Shi ma da kaga haka, da sai ka ce kai, Ubangiji kenan. Subhana, tsarki ya tabbata ga rabbul arshi, ubangijin al'arshi, mutaqin sun'ihi, wanda yafi kowa iya san'anta abu, wanda yafi kowa kyautata yin halitta, Allah kenan. Wa mu'alliful adadi, in banda Allah ba wanda yake haka.
Shine yakan iya hada, an gane, kishiyoyi biyu su zauna kuma waje guda. Kaga ga wuta ga ruwa suna tafiya waje guda, kishiya ne. Wuta kashe mai take? Ruwa. Ruwa kashe wuta yake. Amma in Allah ya ga dama, shine mu'allifu da adadi, sai ya haɗa kishiyoyi biyu a waje guda duna ta'anudi, kuma ba sa rigima.